نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Malam, gaskiya ne rashin yin sallar Juma'a guda uku a jere yana fidda mutum daga musulunci? Yaya matsayin zagin shugabanni yake a shari'ar musulunci? Shin gaskiya ne Annabi bai yi umarnin tsayuwar dare a ranar Juma'a ba, sai dai a sauran darare? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da insha Allah za ku ji amsoshinsu a cikin wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi. Sunana Habib Jafar Madobi, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا.
Bari mu fara da sauraron faɗakarwa dangane da manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi, wanda yau Malam zai mana tunatarwa a game da munin laifi na 29, wato auren kisan wuta.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Yana daga cikin abin da addinin Musulunci ya haramta, wanda al'imamu Zahabi ya kawo shi a cikin manyan laifuffuka, wanda shi ne na 29, auren kisan wuta, ko abin da ake kira ɗan akuyar aro ko ɗan akuyar haya. Wannan yana faruwa ne idan mutum yawa matarsa saki ɗaya, saki biyu, saki uku. To tun da shari'a ta ce ba za ta dawo gidansa ba har sai ta auri wani mijin, to sai su haɗa baki da ita akan zai kawo mata miji. Sai a haɗa baki da shi ya zo ya aure ta, in ya sadu da ita sai ya sake ta, in ta yi idda ta fito sai mijinta ya mai da ita, shi ma ya sake aurenta. To wannan ne hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya la'anci almuhallila wal muhallala lahu, wanda ya auri matan mutum don ya halasta masa ita da kuma wanda ya halasta ɗin, duk su biyun Allah ya tsine musu albarka, wanda ya yi da wanda aka yi ɗin saboda shi. Imamun Nasa'i ya rawaito wannan hadisi da al'imamu Tirmizi daga hadisin Abdullahi dan Mas'ud da Abi Hurairah da Jabir dan Abdullah da Abdullahi dan Abbas da Uqbatu bin Amir da Ali bin Abi Talib. Waɗannan sahabbai, Abdullahi bin Mas'ud, Abu Huraira, Jabir, Abdullahi bin Abbas, Uqbatu bin Amir, Ali bin Abi Talib, waɗannan sahabbai guda shida duk an rawaito wannan hadisi daga gare su. Haka Abu Dauda ya rawaito shi mai lamba ta 2076, Imamu Tirmizi 1119, Ibn Majah 1935, Imamu Ahmad ya rawaito shi a gurare da dama a cikin Musnad, haka yana ne a cikin Irwa'ul Ghalil, shine mai lamba ta 1897. To sura wannan shine in aka yi abin ta sura huɗu, to auren bai halatta ba na farko, na biyu ma bai halatta ba. Mutum ne ya saki matarsa saki na uku, sai ya tura wani mutum cewa ka je ka auri matata, in ka tare da ita ka sako ta. To wannan auren da suka yi da matar bai ba, in kuma shi ma ya aure ta auren bai ba. Wato shi matar bata sani ba, mijin ne ya samu wani ya ce je ka ka tafi wajen waccan a matsayin bazawari, ka je ka nemi aurenta. Idan ka aure ta abin da nake so ni zan biya ka komai. In ka aure ta ka sadu da ita sau ɗaya tak sai ka sake ta. In ka sake ta ina so in dawo da ita. To wannan auren bai ba. Na biyu, inda suka yi mitin su uku da shi da matar da wanda zai aure ta. To kaga wannan matata ce kuma na sake ta cikon na uku. To shine nake so ka taimaka mana ka aure ta, in ya so ka sako ta daga baya ni in aure ta. To wannan ma bai ba. Na uku, inda ita matar ba tare da sanin mijin ba ta kira wani ta ce da Allah ina so ka zo ka aure ni, in ka aure ni ka sadu da ni ka sake ni saboda ina son koma gidan mijina ka taimaka min. To wannan shi ma bai yi ba. Na huɗu, inda wani kawai ya ga cewa wani ya saki matarsa kuma saki na uku ne, sai ya ƙudire a ransa bai gaya wa mijin ba bai gaya wa matar ba, amma da nufin shi zai je ya aure ta, idan ta tare a gidansa ya sadu da ita sau ɗaya zai sake ta don ta koma gidan mijinta saboda ya ga akwai 'ya'ya tsakaninsu da soyayya, tsautsayi ne sa aka yi wannan sakin uku, yake so shi kuma ya ba da gudunmawarsa ta nan.
To shi ma wannan bai yi ba, domin an yi annikahu bi niyyati dalaki, shi ma bai yi ba. Na biyar, inda mijin bai sani ba, wanda zai auri matar bai sani ba, matar ce kaɗai ta ba abin a ranta ko bata gaya wa kowa ba, ta zo ta samu wani ta ce wallahi ni bazawara ce, ba abin da nake so sai miji, kuma na ga kana da kirki, kana da mutunci, ga ka da riko da addini, shine nake so ka aure ni, kuma komai ma ni bana buƙata, kawai dai soyayya ce dan Allah. Saboda haka ta lallaba mutum ya yadda, bai san me yake faruwa ba. Saboda haka ita a ranta ta bari cewa in ta tare za ta ta masa da bore, ta tada ƙayar baya sai ya sake ta. Da aka yi auren kuwa kwana ɗaya biyu kawai sai ta bijire, bayan ta tabbatar ya sadu da ita sai ta bijire masa, ta dinga masa wulaƙanci har ya ji haushi ya sake ta. To wannan a nan auren yayi, in wannan auren da ta yayi, in kuma ta gama idda ta koma gidan mijinta shi ma yayi. Abin da ya rage kawai abu ɗaya shine an ɗauki alhakin wannan mijin da bai san me yake faruwa ba, an aure shi da nufin za a zauna, amma kuma ashe ba zama za a yi ba, amfani za a yi da shi domin a samu ƙofar da za a koma gidan mijin baya. Na shida inda ba alhakin kuma yayi shine mace mijinta ya sake ta ɗaya, biyu, uku, ta je ta yi aure da niyyar ta zauna, a ranta babu niyyar ta fito, kuma shi ma mijin bai sani ba, mijinta na baya, mijinta na biyu bai san da wannan ba, ita ko bata ƙudire a ranta ba, kawai ta tafi da niyyar ta yi aure, ta je ta zauna, sai wata ƙaddara ta sa mijin nata ya sake ta. To shine in ta dawo gidan mijinta a nan bata ɗau alhakin mijin ba, sannan auren yayi, wanda za ta dawo gidan mijinta ma yayi. Da haka wannan shine dalilin da yasa aka tsinewa waɗanda suke shirya irin wannan. Kuma duk abin da ke ja irin wannan rashin haƙuri. In dai kana son mace kawai ka riƙe ta, in ba ka son ta kawai ka sake ta ka rabu da ita, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko riƙewa da kyautatawa a shari'a ko kuma rabuwa tare da kyautatawa.
Masha Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Akramkallah, za mu fara da tambayar wani mai sauraronmu da ke cewa yin hirar soyayya da bazawarar da bata gama idda ba, ko da ta waya ne an yi laifi, ko kuwa sai idan an gamu ido da ido?
Idan mace mijinta ya sake ta saki ɗaya ko saki biyu ko saki na uku tana yin idda, baya halasta wani ya nemi aurenta ko kuma ya nemi alaƙa da ita. Haramun ne har sai ta gama idda, don a matsayin matar wani take a hali biyun can. A na ukun can ko ba za dai ta koma gidan mijinta ba, amma ba za ka nemi aurenta ba sai ta gama idda. Shine ƙauli mafi rinjaye. Ita ma mai saki uku. Inda ta kaba take yi ne, shi ma ta kaban ba ci aka kuyi magana soyayya ba. Idan tana ta kaba, mutum zai iya mata shagube ko jirwaye mai kama da wanka. Misali, ta kai mata gudunmawa da taimako, shi bai ce ƙala ba, amma nan da nan an kai sabulu, an kai mai, an kai mata atamfa, an kai mata cefane. Ai ita ta in mai hankali ce ta san me ake nufi. To wannan babu laifi. Amma shi ma ya fito ya ce to ke in fa kin gama ta kaba ni fa zan aure ki. Ha a fara maganganun soyayya wanda yanzu wasu har suna yi. Daga mutuwar mutum ko kwana 3 bai yi ba a kabari, wani har ya fara yi wa matarsa tis cewa fa ina son ki. To saboda an ce yana da kuɗi, kuma mata za ta ja kaya. Haka 'yan birni suke cewa ta ja kaya.
Haka.
In mai arziki ya rasu kafin ma ya cika kwana 3 har an gama aure matansa a baki. Saboda haka ya je wajen iyayenta ya gama shirye-shirye, ita ma an fara test ana maganganun soyayya kuma tana cikin takaba.
Ana booking.
Eh, ana booking. To wannan booking ɗin ba daidai ba ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ba Allah shine zaman lafiya.
Eh, amma kamar wannan wadda take idda ba ta kaba ba, idan mutum ya fara neman ta ba ta gama idda ɗin ba, amma ba a ɗaura auren ba sai bayan da kwanakin idda suka cika, yaya auren?
Ai haramun ne ma ya nemi auren nata. Haramun ne ya nemi aurenta. Don me zai nemi aurenta? Tana idda. Tunda an ce Allah ya hana ba sai ya hannu ba.
Na'am.
In mutum ya haka ya saba wa Allah.
Masha Allah. Sai tambayar da ta fito daga Shamsu Ahmad da yake cewa gaskiya ne rashin yin sallar Juma'a guda uku a jere yana fidda mutum daga musulunci?
Lallai hadisi ya tabbata wanda ya bar Juma'a uku a jere za a yunƙi a kan zuciyarsa. Yunƙin nan kuma suna ga cewa mafi muninsa shine mutum ya zama kafiri, mafi ƙanƙantansa shine mutum ya zama munafiki ko ya zama addini ya yi sakwa-sakwa a ransa. Saboda haka abin da ya kamata mu kiyaye da zuwa sallar Juma'a, in dai ba wata larura ce da shari'a ta yadda da ita ba, shi ya kamata mu kiyaye.
Shi Shamsu, Dr. Shamsu ɗin ya ce yanzu haka yana ƙasar China ne, kuma inda yake babu masallaci. Ya ce shin yaya zai?
To ai wannan ba laifinka ba ne, ka je ƙasar da babu masallaci kuma a matsayinka na baƙo sai kai ta yin azahar. Inda kun samu adadin da ya kai ku juma'a ne sai ku yi juma'a. Amma mutum ya samu kansa a yanayin da ba shi ya kai yanayi ne ya samu kansa a haka, wannan ba za a ce masa baya sallar juma'a ba, sai ya ci gaba da yin azahar har zuwa lokacin da zai samu inda ake juma'a.
Na'am. Wannan ta ce, malam, mahaifiyata ba ta yi wa mahaifina adalci, har ta sanya yanzu mahaifin namu ya fara hawan jini. Na iya yin addu'a Allah subhanahu wata'ala ya raba auren nasu?
To in har za ki iya addu'a Allah ya raba aurensu ya karɓa, to ya kamata ki yi addu'a Allah ya daidaita su. Ki yi addu'a Allah ya sa mahaifiyarki ɗin ta zama mutuniyar kirki da za ta zauna da mahaifinki lafiya, ya fi ki yi addu'a su rabu. In dai har za ki iya addu'an, to ki yi addu'an daidaitawarsu da kuma yi wa mahaifiyar taki addu'a Allah ya ganar da ita cewa ta yadda hankalin mijinta da take yi da cutarsa da sa shi cikin damuwa da ɗimuwa da ɓacin rai da hawan jini da sauransu ba abu ne da ya dace da ita ba a matsayinta na uwa, wacce ya kamata ta koya muku abin kirki da za ku zauna da mazanku lafiya.
Na'am. Umar Sadiq daga Warawa kuma ya ce, menene matsayin zagin shugabanni, ko da shugabannin musulmai ne ko ba musulmai ba?
To zagi ba ma ɗabi'a ba ce kwata-kwata ta musulmi. Zagi baya cikin koyarwa ta addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai alfasha ko mai son alfashan ba. Sannan kuma sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufur. Zagin musulmi fasikanci ne, yaƙan musulmi kuma kafirci ne. Kuma hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama baya son zagi, kuma aka ce laysal mu'minu bi da'anin wala la'anin. Baya cikin siffar musulmi ya dinga sukan mutane yana la'anta su. Saboda haka zagin shugabanni ba daidai ba ne, maimakon haka addu'a. Kai ma shugaba ne a wani gurin, ai kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Maimakon zagin, addu'a ya kamata da nasiha da kuma shawara. Ya halatta ka ba shugaba shawara, ko ya ɗauka ka kai ya ɗauka kai ka fita. Sannan kuma kai masa nasiha ta hanyar da ta dace. Sannan kuma kai masa addu'a, kamar yadda wani cikin tabi'ai yake cewa da ina da addu'a guda ɗaya da zan yi Allah ya karɓa, da na yi addu'an Allah ka gyara shugabanninmu. Domin idan shugaba ya gyaru, al'umma ce gaba ɗaya take gyaruwa. Idan shugaba ya taɓarɓare, al'umma ce gaba ɗaya take taɓarɓarewa. So da haka abin da aka ɗora mana, mu ba su shawara, mu yi musu nasiha, mu yi musu kyakkyawar addu'a.
Na'am. Sai tambaya daga Kabiru Bagadawa, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, da yake cewa malam, yaya ake samun yardar Allah, ko kuma me zan riƙe don na sami yardar Allah?
To ai dukanmu na abin da muke nema kenan, kowa yarda Allah yake nema. Fatanmu shine Allah ya yarda da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, bawa bai aikata wani abu da Allah yake so ba fiye da abin da ya wajabta masa. Duk abin da aka wajabta maka ka tashi kai. Ko bawa ba zai gushe ba yana aikata nafilfili har sai Allah ya so shi. Saboda kaga ashe abu biyu ne: sauke nauyin farilla, duk abin da ka san Allah ya ce ma wajibi ka yi, ka tashi ka yi, abin da ya ce wajibi a bari, ka tashi ka bari. Sannan ka tashi ka shagala da ayyukan nafilfili, istighfari, salati, karatun Qur'ani, hailala, ayyukan umara na nafila, aikin haji na nafila, azumi na nafila, sallah ta nafila. Duk abin da yake da farilla da nafila, to ka yi na farillan, ka yi ta nafilan. Akwai sallolin farilla, to ka yi su, ka yi na nafila. Akwai azumin farilla, akwai na nafila, akwai zakka farilla, akwai ta nafila. To duk waɗannan ayyukan ka ci gaba da yin su, shine Allah zai so ka, Allah ya so mu baki ɗaya.
Amin malam. Wannan ta ce, malam, ni bazawara ce. A lokacin da nake jinin al'ada zan iya yin kitso da ƙunshi?
To yin kitso da ƙunshi ko ana cikin al'ada ko ba a jinin al'ada ba haramun ba ne, sai dai idan mace za ta yi wanka ta ware kitsonta kawai.
Na'am. Malam, shin gaskiya ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi umarnin yin tsayuwar daren ranar Juma'a ba sai dai sauran dararen?
To ba haka ba ne, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni shine kada a keɓance Juma'a ita kaɗai, a ce a ita kaɗai za a dinga tsayuwar dare, ko a keɓance Juma'a ita kaɗai a ce a ita kaɗai za a dinga yin azumi. In mutum zai tsayuwar dare ya dinga yi kullum, amma kada ya ce ni ba zan dinga yin tsayuwar dare ba sai Juma'a Juma'a, ni ba zan dinga yin addu'a ba sai Juma'a Juma'a. Duk wani aikin alheri ka ce ba za ka yi ba sai ran Juma'a kawai. Ba a so Aikin addini a mai da shi sau ɗaya a sati ko sau ɗaya a wata ko sau ɗaya a shekara, in dai ba shari'a ce ta ce hakan ba. An fi son ayyukan ko da kaɗan kaɗan ne a dinga yi har ya zame maka jiki. Saboda haka ya halasta mutum ya tsayuwar dare ran Juma'a, amma ba ita kaɗai ba. Kamar azumi ma da ya ce kada mutum ya ware Juma'a kaɗai ya mata azumi, sai dai in zai yi da Alhamis da Juma'a ko kuma zai yi da Asabar da Juma'a.
Masha Allah. Wannan ya ce, Malam, don Allah ka taimaka mana da shawara ko addu'a. Mahaifinmu ne yake neman 'yan ƙananan yara mata, amma dai ba fyaɗe ba.
To, subhanallah, wannan musifa ce babba kamar yadda ka faɗa. Mahaifinka ne kuma ya kamata ku taya shi da addu'a kuma ku yi ƙoƙari ku raba shi da wannan, domin babban musifa ce kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, mutum uku Allah ba zai kalle su ba, ba zai ji kansu ba, ba zai musu rahama ba: shugaba maƙaryaci da tsoho mazinaci da talaka mai girman kai. Mutum ya riga ya tsufa, zuciyarsa kuma tana nan a matsayin budurwa, yana jan 'yan talla, yana ba su kuɗi ko kuma yana musu juye. Irin wannan shine abin da kake nufi ba fyaɗe ba. Zai dinga neman 'yan talla ya musu juye ko ya ba su kuɗi da yarda su su amince a yi zina da su. Shi ma duk nau'i ne na zina. Dama zina ita ce asali, ai shi fyaɗe reshe ne. Zina haramun ce. Turawa ne kawai su da yake zina a gurinsu ba haramun ba ce suke ta zuzuta magana fyaɗe. Fyaɗe fyaɗe suke ta zuzuta, so suke yi dukkan mu ma mu daina magana akan zina mu koma muna magana kawai akan fyaɗe. Wanda su fyaɗe a gurinsu shine macen ba da amincewarta aka yi ba. Idan ta amince an yi, su a gurinsu ba a yi laifi ba. Su kawai a gurinsu shine wato in aka zuzuta magana fyaɗe, aka yi ta magana fyaɗe fyaɗe fyaɗe, kaga sai hankalin mutane ya ɗauke kuma daga maganar zina wanda ita ce asali. Shikenan sai mutane su daina ganin munin zina, kawai sai dai munin fyaɗe. Wanda kuma fyaɗe su a nasu ta'arifin fyaɗe shine yarinya bata amince ba a yi zina da ita, ko kuma shekarunta bai kai ba a yi zina da ita. Shine abu ɗayan biyu: ko a yi amfani da ƙarfi ko a yi amfani da yarintarta ko rashin wayanta. Amma idan ta kai shekara 18 zuwa sama kuma da amincewarta, ta yi lasisi kenan, wato tana iya zuwa ta yi zinarta, wannan ba laifi ba ne. To mu a gurinmu zina haramun ce, wala taqrabu zina, kakkai kusa da zina ma. Ko mutum ya amince, mace ta amince, ƙasa ta amince musu su yi, to Allah bai amince ba. Saboda haka zina haramun ce, fyaɗe haramun ne, maɗigo haramun ne, luwaɗi haramun ne. Mutum ya dinga amfani da hannunsa ko gaɓarsa yana fidda mani don ya ji daɗi haramun ne. Abin da ya kamata kawai a yi aure. Wannan auren dai shi ya kamata a yi, shi ne maganin duk waɗannan matsaloli. Saboda haka muna ga mu ma za mu taimaka muku, kuma ku taimaka da addu'a Allah ya raba mahaifinku da wannan. Kuma sannan ku dinga kore yaran inda kuka san yana zuwa, ku je ku hana yaran zuwa, ku dinga korewa. Ko da zai ji haushi, ku ci gaba da yi, kuma kuna yi masa addu'a Allah ya raba shi da wannan mummunar ɗabi'a.
Masha Allah. Sai tambayar da ta fito daga Abdul A. Usman da yake cewa, Malam, na ƙara aure domin na samu zaman lafiya da iyalina, shin wace tattaunawa ya kamata mu yi da amaryar da na ƙaro lokacin da ta tare?
To, abin da ya kamata na farko dai an yi su kafin aure shine ka tabbatar ka auri matar da take son ka, kake son ta, kuma ka yadda da halayenta da ɗabi'arta da kuma nagartarta da na iyayenta. Sannan kuma an bi hanyoyin da ya dace wajen yin auren. Sharaɗin aure biyar ne: muhallin ɗaurin aure, sadaki, shaidu, wali, siga. Sannan an bi hanyar tarewa da ta dace. Bayan ta tare kun yi sallah raka'a biyu, ka ɗora hannu a kanta, ka yi Allahumma nas'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Sannan lokacin da za ku sadu ka yi addu'an nan, Allahumma jannibna shaitan wa janniba shaitan ma razaqatana, don Allah ya kare abin da za ku haifa daga rinjayen shaiɗan. To sannan kuma ka tambaye ta abubuwan addini, ya sallah, ya alwala, ya tsarki, ya wanka, duk wanda take kurakurai ka gyaggyara mata, wanda kuma ta yi daidai ka tabbatar haka ne. Sannan ka gaya mata abubuwan da kake so da wanda ba ka so. Ni ɗin nan da kika gani ina son kwalliya, ina son tsafta, ina son ga mace tana yawan zikiri, tana sallah, tana addu'a, tana share gida, kuma ba na son a dinga waya barkatai da wasu, ba na son a shigo min da wasu, ba na son dawon ganki a turɓina ko kaza.
Sannan ni kuma mai gida, ni ma ba na son ƙazanta, ba na son faɗa, ba na son tada rigima. In na maka abu kai min nasiha, kuma in za ka yi min faɗa ka kira ni ɗaki ni da kai, ba na son a gaban jama'a ka dizga ni ko ka ƙasƙanta ni. Da sauran kowa ya faɗi abin da ya kamata, to a yi wa juna addu'a kuma a yi wa juna fatan alheri. Sannan sai a ci gaba da haƙuri kuma da kiyaye haƙoƙin da Allah ya ɗora wa kowa.
Na'am. Adawiya daga Sheka Kano, mijinta ne yake neman aure a halin yanzu zai ƙara. Ta ce kuma yanzu a gidan haya suke, ita kanta haƙuri take yi da shi, domin baya gamsar da ita a wajen kwanciyar aure da sauran haƙoƙi. Ta ce malam, wace shawara za ka ba mijin nata?
To kullum muna bayani cewa bai kamata mutane su dinga auren ganganci ba. Wasu suna cewa wai hadisi ya zo cewa wanda yake cikin talauci ya ƙara aure. To gaskiya malamai sun ce wannan hadisi bai inganta ba. Saboda hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Sa'i da Ibn Majah da Imam Ahmad sun rawaito su bakwan nan gaba ɗaya daga Abdullahi dan Mas'udu. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku dandazon matasa, wanda ya sami iko daga cikin ku ya aure. Kaga tunda auren farko ma an ce sai da iko, ban ga dalilin da mutum ba shi da iko zai ƙara aure ba. Kuma mutum ya zo yana gidan haya, ya ƙaro wata ita ma ya sa ta a haya, abin da yake samu baya isa. Sannan kuma kowace ta haihu, kuma ya zo yana bara cewa a bashi ragon suna. Sannan kuma ƙarshen wata yayi ya zo yana bara a bashi a taimaka masa da kuɗin haya, za a kore shi da iyalansa. Sannan an zo biyan makaranta ya kasa biyan makaranta, da haka an zubar da yara a waje, an kasa yi musu uniform, an kasa sai musu littafi, an kasa kai su makaranta. Sun kama barace-barace, zuriyar da aka haifa duk ta tarwatse. Matan kuma kowace ta ya kasa riƙe ta, ita take sana'a da kanta, take ci da kanta, take ɗora wa 'ya'yanta talla. To kaga a nan dole ne rashin tarbiyya ya yaɗu a cikin al'umma sakamakon aure da ake ta yi ana ta tara zuriya kuma ba a iya ɗaukan nauyin zuriya ɗin, ko ba a yi musu shirye-shiryen da za a yi musu tarbiyya mai kyau su zama nagari ba. Saboda haka ya kamata mutum in zai ƙara aure, shari'a ba ta hana ba, amma fa ta sa sharaɗi. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. In kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba, Allah ya ce ku tsauri guda ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko ma abin da daman ku ta mallaka. Saboda haka idan mutum ya auro mata biyu, da can waccan matar ta farko wajibi ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita da kayan kwalliya da kayan tsafta da muhalli da magani da haƙƙin saduwa da haƙƙin lafiya da koyarwa da mutuntawa, wajen haƙƙi 10. In ya ƙaro wata ita ma irin wannan fa ciyarwa ta zama biyu, shayarwa ta zama biyu, tufatarwa ta zama biyu, kayan kwalliya, kayan tsafta, sabulu, magani, zuwa asibiti, ilimi. In ka auro ta uku fa ciyarwar nan ta koma uku, shayarwar nan uku. In ka auro ta huɗu, ciyarwar nan ta koma huɗu huɗu, tufatarwa huɗu, kayan kwalliya huɗu, tsafta huɗu, magani huɗu, zuwa asibiti huɗu. In aka haihu fa, ko ce ta haihu kuma ya kuma koma takwas fa. In ko ce ta ƙara haihuwa kuma ya zama 12. In ta ƙara haihuwa ya zama 16. In zai ƙara haɗuwa sun zama 20. Daga nan sai ka ga zuriya ta yi girma, kuma mai gida bai yi wani shiri da tsari na taimakon Allah da tsayawa wajen riƙe sababi na ya ga cewa yadda zai riƙe su, iliminsu, tarbiyyarsu, sana'arsu da lafiyarsu da sauransu ba. Sai ka ga an basu, daga nan ne shaye-shaye da karuwanci da tallace-tallace da rashin tarbiyya yake yaɗuwa tsakanin al'umma ta mafi yawan hanyoyi.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, amin. Masu sauraro, da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. In Allah ya so a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, da Alhaji Kabiru Sani Kwangila Yakasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu taimakawa don kammaluwar shirin, Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. يا خير البرية أنوارك بهية، يا خير البرية أنوارك بهية. ويا الفجر كانت بتنور علينا. محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة